أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau muna 20 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah shekara 1442, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 5 miladiyar Annabi Isa shekara 2021. Muna cikin Suratul Anfal. Allah yake nuna mana aikin bayi, Allah Ubangiji shi yake da shi. Duk aiki da bawa zai yi, Allah shi yake da shi, ba da ƙarfinsa ba, ba dubaransa ba. To Allah yake gaya mana yana haka ne saboda ya raunana kaidi na kafirai. Kafin zuwan musulunci, Yahudu da Nasara abinda suke cewa an zo gwabza tsakaninsu da wayanda ba su da addini, sai su ce Allahumma ansurna bi nabiyyin yub'asu fi akhir zaman. Allah, muna tawassuli da manzo da za a aiko shi a ƙarshen zamani, muna tawassuli da shi, Allah ka taimaka mana. Su ya kafirai, wato Kureshawa, suna Allah Allah a kawo lokacin da za a gwabza da su da musulmai a ga wa yake kan gaba. To Allah ya ce to in tastaftihu faqad ja'akumul fath. In kuna neman a raba raini tsakanin ku musulmai da wajen ku kafirai da musulmai, to ga rana raba raini, buɗi tsakanin ku da su dai a gane wa yake kan gaskiya, to ga ta taso. Allah yake cewa in tantahu, idan kuka hannu kuka bar cutar da musulunci da musulmai kuka musulunta, fa huwa khairul lakum, da shi dai yafi maku alkhairi. Wa in ta'udu na'ud, in kuka dawo akan kafirci za mu dawo. Walan tughni ankum fi'atukum shay'an, yawan ku bai amfanar da ku komai ba, walau kasurat, ko da ya karu akan yadda kuke ɗin nan. Wa anna Allaha ma'al mu'minin, ku sani Allah yana tare da mu'minai na wajen a taimaka musu. Menene wace ibara za mu ɗauka a cikin wannan aya mu sa shi a aikin mu? Kun ji abin da Allah ya ce, wa in ta'udu na'ud. Idan kuka ƙara dawowa akan aikin barna da yakan Allah da yakan manzon Allah da mu'mine, za mu dawo akan ku. Na abin da ya kamata mu gane shi ne, duk lokacin da aka ɗora mutane akan hanya suna tafiya, to shikenan sai a yi addu'a Allah ya sa a sauka lafiya. In suka ratse ga barin hanyar, to za a dawo. Baka cewa na yi so ɗaya, na yi so biyu, na yi so uku, shari'an Allah uku, wa ya gaya maka? Ko da za a yi zunubi so 1000, to haka za ka yi wa'azi so 1000, babu ranar da za a bari.
Kuma inda za ka yi kuskure sau 1000, ka nemi Allah gafara sau 1000, Allah Ubangiji ya yafe ma sau 1000. To batun wani shari'an Allah sau uku, ɗaya, biyu, uku, saboda haka a'a. Duk wanda ya yi laifi a hukunta shi, in ya ƙara a hukunta shi, in ya ƙara a hukunta shi. Allah ya ce to in kuka dawo akan laifi to za mu dawo a sake kuma wato yaƙanku. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ka karanta shi, ya ku wa'inda suka yi imani, ati'u Allah, ku yi wa Allah da'a, wa rasulahu, ku yi wa manzonsa da'a, wala tawallaw anhu wa antum tasma'un, kar ku juya baya ga barin sa alhali kuna jin yana kiran ku. To kaga Allah ya ce a yi wa Allah da'a shi kansa, sa'annan kuma a yi wa manzo. Kenan da'an Allah da na manzo daban ne. Na farko dai Allah ya ce shi a yi wa da'a, sai a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene bambancin su? Ba su da bambanci, sai dai kuma salon da'an akwai bambanci. Shi Allah in ya ce a yi abu kawai ka yi, shi manzon Allah ya ce a yi to sai ya bambanta maka kaza ɗin nan shine kaza, domin shi aka saukarwa Qur'ani da yake fassara, wato fassara Qur'ani. Allah zai yi magana umum, ya hada ya game gaba ɗaya, in ba ta hanyar sunna ba ba yadda za ka yi ka gane me ake nufi, sai ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ko da a tunaninka kai tsaye a zahiri ga abin da kake fahimtar ayan, ga abin da ake nufi, to amma kuma ga yadda manzon Allah ya fassara, to ka yi wa da'a wa manzon Allah ta nan dole ne ka bar abin da kake gani a zahiri ka koma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ma shi. To shine ake nuna ma a yi wa Allah da'a umuman, a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a tafsiliyan, a inda ya fassara ma daban-daban, wuri kaza kaza ake nufi, wuri kaza kaza ake nufi. To dole ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a a nan. Wala tawallau anhu, kar ku juya baya ga barin ji ganin abin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, antum tasma'una ala kuna ji, alhali kuna ji. Ya za a juya baya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko da ayan ta sauka akan sahabi ne wanda yana sallah ta nafila, Annabi ya kira shi, yana sallah bai amsa ba, ya gama ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, me yasa kana sallah ina kiranka baka amsa ba? Yace ina sallah ne ya manzon Allah, saboda haka ina so in na gama sai in zo. Yana gamawa sai ga aya, ya ku wanda kuka yi imani, ku yi wa Allah da manzo da'a, kar ku juya baya hali kuna ji. Kaga wannan sababin nuzul kenan. Yana sallah ne, sahabi ke sallah, Annabi ya kira shi bai amsa ba, yana gamawa Allah ya ce ayi wa manzon Allah da'a. To amma wace sallah? Farilla? A'a, ba sallah ta farilla ba, sallah ta me? Ta nafila. Ku dubi abin da ya faru. Jurayj ɗaya ne daga cikin wato ainihin abin da Banu Isra'il, salihin mutum ne cikin Banu Isra'il. Yana sallah, mahaifiyarsa ta kira shi, ta ce ya Jurayj, sai ce ya Rab ummi wa salati, ya ce ya Ubangiji na, ina ganawa da kai ga mahaifiyata tana kira na. Ya ci gaba da sallah, can an jima sai ya sake ji ya Jurayj, ya ce ya Rab ummi wa salati, Ubangiji ina ganawa da kai ga mamata tana kira. Sai da ya so uku yana idawa sai ya zo ya gaya mata, ni na ji lokacin da kike kira, amma baba ina sallah ne. Ya ce kana ji ina kira kake amsa man Jurayj. Allahumma la tumitu hatta turiyahu wujuhal mumisat. Allah ya ce kakka bari ya mutu sai sun yi ido biyu da karuwa. Wace ce ta yi wannan addu'a? Uwa. Ayyama ayyaman, wata rana aka ga irin ibada da yake yi, sai mutanen gari suka hada suka ce kai, waye zai je ya fitini wannan mutumin, ya damu mutane, yana nuna cewa shi mutum ne na kirki, saboda haka nan a ɓata masa rekod. Kawai aka samu wata ta je ta yi zina da wani makiyayi can, sai aka zo tana haihuwa ta kawo, ta ce Juraij ya ce ga ɗanka. Kawai mutane suka ce wa? Ya ce shi ya yi mata ciki. Kawai aka kama shi da duka, ɗan bukkan da yake aka wargaza shi, aka ƙona bukkan, ka ɗebe shi zuwa gidan sarki.
Ce ka faɗi tsakaninka da Allah, ya aka yi? Sai ya ce, eh, duk abin da za ku yi ku yi, amma ina so ku yi ma alfarma abu guda. Menene wannan? Ya ce ina son yi sallah ne raka'a biyu. Duk abin da za a yi, ce ko raka'a 1000 ne, je ka yi. Ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya ce ya Allah, kakka kunyata ni, albarkacin sirri da yake tsakanina da kai, ya Allah kakka kunyata ni, Allah ka bayyana gaskiya. Yana idawa ya zo ya ce to ku kawo ɗan. Ana zuwa kawai sai yana riƙe ɗan ya ce man abuk? Ya ce ya gulam, man abuk? Ya ce ya kai ɗan yaro, waye babanka? Sai ya ce abi fulan. Sai ya ambaci sunan mutumin, ra'iyar ghanam, wanda yake ra'ir ghanam, wanda shi mutumin na yana kiwon tumaki ne, saboda haka shi ne ya yi ciki wa mahaifiyarsa. Sai aka koma ana ba da haƙuri, subhanallah, ka yi haƙuri da Allah. To yanzu ya za a yi? Yanzu bukkan kan nan me za a maida ma? Ko da a samu zinare da azurfa ne a zo? Ya ce yadda kuka gan shi na ciyawa ɗin nan a maida man kaya. Menene hikimar haka? Me ya kawo wannan illar? Ya ji abin da uwa take faɗa bai amsa masa ba, alhali sallan nan nafila ne ba na farilla ba ne. To bakin uwa, bakin mahaifa, don Allah abin da mahaifiyarka take buƙata yi mata, abin da mahaifinka ke buƙata yi mashi. Su ne gatanka duniya da lahira. Malaman duniya ko da Sudais shugaban limamai zai ma addu'a bai kai na mahaifiyarka ba. Malaman duniyan nan su haɗu suna ta ma addu'a, Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka. Guda ɗaya mahaifiyarka ta ce Allah ya ma albarka, an wuce wajen, ko mahaifinka. To saboda haka kira in aka kira ka ana dubawa ne muhimmancin kiran, wa yake kiran ka, sa'an nan kuma me kake yi. In sallah ce ta farilla, to duk duniya babu wanda za ka bari Allah ya kira ka kana ganawa da shi, ka bari ganawa da Allah ka koma wajen halittan Allah. A'a. To misali yanzu mahaifiyarka tana kira, mahaifinka na kira, wa za ka amsa mawa? Mahaifinka ya kira, mahaifiyarka ta kira, wa za ka amsa mawa, uba ko uwa? Uwa. To shi uban fa? Lalle za ku bar gidan goranan da kai da mamar taka. Wanda bai san addini ba, to fa gaskiya shi yana ga to ko mahaifiyar taka ma yana kiranta ballantana kai. A ka'idance, a addinance, uwa ake amsa mawa har sau uku kafin a amsa wa uba. Amma fa a gane wani uba ne ake masa haka. Idan mahaifin bai san addini ba, to yi ba wa uwa haƙuri ya ce kun san halin ba, bari in je. Shikenan, in ba haka ba to ranan waje road. To a nan Allah yake nuna mana wato muhimmancin ansa kira. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar a juya masa baya. Ta yaya za mu kar a juya, kar za a juya manzon Allah baya? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ya nuna ga yadda za a yi sallah, kai ka ce ba za ka yi ba, ka juya masa baya. Ya nuna maka ga yadda ake zamantakewa tsakaninka da iyalinka, ka ki, ka juya masa baya. Duk wanda aka ce ga abin da Annabi ya ce, ga abin da Allah ya ce, ya ƙi bi, to shikenan ya juya musu baya. Allah Ubangiji ya ce kar a yi haka, alhali kuna jin abin da shi wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ko yana kira. Saboda haka nan kar a juya wa Annabi baya. Kun ga wayansu a aurensu suna juya wa Annabi baya gaba ɗaya. Wai wani pre-wedding picture, sai je rungumi 'yar mutane, a yi ɗauki hoto, wani ma har da kawo kalanda wa uban ya duba, yana duba, "It's nice picture, thank you very much." Alhali kuma ba a yi mai ko aure ba a yi ba, suna runguman juna. Haka Annabi ya ce? Kun juya wa Annabi baya, ba haka Annabi ya karantar ba. Haka shekara in ya kewayo, in ta haihu, shekara ɗaya an ta kewayo da haihuwan, sai a yi birthday, a kawo cake a saka, sai a kawo wuka, wannan ya zo, wannan ya zo, a datse shi, sai a tafa. Annabi haka ya ce a yi? To in ba haka aka yi, bai kira ka haka ba kai, to wallahi ka juya Annabi baya, ba daidai ba ne. Haramun ne a yi koyi da Yahudu da Nasara. Wai ka duba a tsakanin 'yan shekarun nan, musulma da musulmi, wai za a yi abin na aure, akwai wedding gown, sai a ɗinka mashi, shi ma a ɗinka masa, yadda ka san wato ake ana shara a gaban mutane, kuma har ma da sa zobe, a yanka kek a sa mashi a baki, ita ma ta sa. To nan ne duk wannan juyawa Annabi baya ne, kuma wanda ya haka ba zai ci nasara ba, ya taɓe.
Shi da rayuwa mai daɗi ya riga ya ƙare. To Allah ya haramta mana mu yi koyi da Yahudawa da Nasara. In muka yi, to mun juya wa Annabi baya. Allah Ubangiji ya sake cewa mai wala takunu kalladhina qalu sami'na, kar ku yi faɗa kamar yadda wayanda suka ce sami'na, mun ji, wa hum la yasma'una, alhali ba sa ji, ji irin ta fahimta, ba ji na kunne ba, ka ji ka yi aiki da abin da ka ji shine ji. To kar ku zama to kamar su. Su ne suwa? Yahudawa da Nasara. Kar a yi koyi da su. Allah sai ya ce
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Allah sai ya ce inna sharrar dawabi inda Allah, mafi sharrin dabba a wajen Allah. Kun ga dukkan mu a nan dabbobi ne, amma mu ci wannan dabbobi ne, baka yadda ba kenan. A dukkan mu gaba ɗaya dabbobi ne, amma akwai hawanun nada, akwai dabba mai hankali, akwai mara hankali. To mu muna cikin masu hankali. To mafiya sharrin dabba a wajen Allah a bayan ƙasa, abin da allazi yatubu ala wajhil ardi, mai dudduke a bayan ƙasa, in ka samu mafi sharri yanzu a namun daji, wanne ya fi sharri? Wani zai ce damisa, wani ya ce kirkeshi, wani ya ce kura, wani ya ce zaki, ko ba haka ba ne? Ina mai kada abin nan, mafarauta ɗin nan, dage ake ce masa ko? An fahimci wannan? Wani wanda ya haɗu da dage ya yi masa kaca-kaca, in kace mugun naman dawa zai ce dage. To in ka haɗa su gaba ɗaya a wajen Allah, wanda ya fi mafi sharri sumul bukumul ladina la ya'qiluna, su ne kurame bebayen da ba su da hankali. Duk in ka iske mutum maras hankali, to mafi sharrin dabba kenan a bayan ƙasa. Allah da ya halicce mu, wa yaj'ala lakum as-sam'a wal absara, sai ce ne wal af'ida, da tunani, hankali, ji da gani da tunani. To yayin da ka iske mutum zai gani bai yayi kaman bai gani bai, yaji kaman bai ji ba, tunaninsa gaba ɗaya babu alkhairi ciki, sharri ne. To mafi sharrin dabba kenan a bayan ƙasa. In ba mafi sharrin dabba ba, za ka iske arni wanda fa ba musulmai shine mafi sharrin dabba a wajen Allah. In ka samu mushirki mai haɗa Allah da wani, ka samu arne da bai yarda da Allah ba, to shikenan ka samu mafi sharrin dabba. Shine fa zai zauna da tunanin musulmai a kashe su, shine zai kwana da tunanin musulmai a gama da su, a cirewa ne wajen aiki, a sanya masa bala'i, a sanya masa musiba, a kore shi. To mafi sharrin dabba kenan. Saboda sharri irin na arne wanda bai san Allah ba, in ya je ya kulla tsiyan har da shi ciki. Yahudu da Nasara suna iya kashe ɗan uwansu saboda sharri, su kulla ma wani sharri, su kashe ɗan uwansu su kulla ma wani sharri, ɗan uwansu ne, saboda dai a sanya kame a cikin matsala. To wayansu matsalolin nan da kuke gani, su suke kirkira da kansu, suke kirkiran shi saboda dai su cimma burinsu. To Allah ya ce su ne wayanda yake la yaqiluna, marasa hankali, ba su da hankali. Wala alima Allahu fihim khairan, da Allah ya san a game da rayuwarsu ko jin nasu da ganinsu da tunaninsu akwai alkhairi, la asma'ahum, to da ya jiyar da su kiran Qur'ani da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma Allah ya san babu alkhairi ciki. Allah sai ya ce walau asma'ahum, ina ko da ma a ce da ya jiyar da su din sun ji din sun gane, to me zai faru? La tawallaw wa hum mu'riduna, za su juya baya suna mai kauracewa abin da suka ji suka fahimta din. To shine the best thing daga farko, Allah Ubangiji ma ba zai jiyar da su din ba su ji su fahimta, ba zai ganar da su ba gani irin ta fahimta. Suna nan suna gani suna ji, amma babu fahimta ciki, babu ganewa ciki, babu manufa. To ba su kadai ba, ina amfanin mutum ya zo ya ji wa'azi, babu abin da zai ɗauka a ciki, babu abin da zai iya ganewa cikin abin da Ƙur'ani ya faɗa, sai dai kawai ya ji kunnensa ya tafi. To ina amfaninsa? A'a, Abin da ake buƙata shine ka ji, ka fahimta, sa'annan kuma ka sa shi cikin taɗabi, ka sa shi a cikin aiki. Shine bambancinka da wanda bai ji ba. Ka ji, eh, to shikenan, sa shi a aiki. Ka gane, eh, to sa shi a aiki. Idan ko za a ji Ƙur'ani, za a ga yadda Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa cikin Alƙur'ani, ba a yi aiki da shi ba, to bambancin masu yin haka da waɗanda ba su da ne, ba sa ji da bambancin su kaɗan ne. Me bambanci? Babu. Ai su ma abin da Allah ya ce ba sa ji, ba sa gani din, ba su da hankali din, saboda ai ba su aiki da abin da suka ji ko suka gani ne. Shi yasa wato Ƙur'ani hujjatun laka au alaik, ko ka karanta ko a karanta maka, ko a ji ko a jiyar da kai, ko ka gani ko a gane maka, ya zame maka hujja. Wajibi ne ka yi aiki da abin da ya sauwaka gare ka na gwargwadon iya fahimtar abin da ka fahimta game da Ƙur'ani. Ba wai hira ba ne, kuma ba karatun jarida ba ne, ba tatsuniya ba ne Ƙur'ani. Allah mabuwayi da ɗaukaka yana sanya rahama da tausayi da ƙarin haske a zuciyar mutumin da yake aiki da abin da ya ji. Sai ka ƙara samun nutsuwa da haske a zuciyarka. Allah ya samu aiki da abin da muka ji. Allah sai ya ce mu:
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Na'am.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه.
Na'am.
وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah ya sake kira, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'inda suka yi imani, stajibu lillahi walir rasul, ku amsa wa Allah kira, ku amsa wa manzon Allah kira. Amma a yaushe? Idza da'akum, idan ya kira ku. Shi waye kenan, Allah ko manzo? An fahimci wannan? Istajibu lillahi walir rasuli, sai aka ce idza da'akum, ba a ce idza da'ayakum ba. A'a, in ya kira ku. Yanzu ga Allah da manzo, wa za a amsa wa kira?
Duka biyu. Allah.
Ya ce duka biyu. Allah. To shi manzo kuma fa?
Duka biyu.
Eh? Allah za a amsa mawa, shi manzo a ƙyale shi.
Da manzo.
Daga baya sai a amsa mishi na. To shi kenan. Wato akwai wasu ƙa'idodi ne wanda malamai masana harshen Larabci suke kawowa. Ƙa'idan malamai masana harshen Larabci, wato a ƙa'idan shi ne, wato ad-damir ya'udu ila aqrabil musamma ne. Kaga yanzu tun da dai aqrabul musamma ne sai a ce manzo. Amma in ya haɗu sai lamiri ya koma ya'udu ila aqwa minhuma, wanda ya fi su ƙarfi. Ga Allah da manzo, wa za a amsa wa kira? Sai a amsa wa Allah. Amsa wa Allah amsawa ne wa manzo. In ka amsa wa manzo, ka amsa wa Allah ne. Dalili shine ta hanyar manzo ake amsa kira. An fahimci wannan? To Allah ya ce amsa masa da kuma amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan annabi ya kira ku, Allah ne ya kira ku. A amsa masa kira. Iza da'akum, in ya kira ku, lima yuhyikum, ga abin da zai rayar da ku. Annabi yana kiran mu ne zuwa abin da zai rayar da mu. Me ke rayar da mumini, musulmi, me ke rayar da shi? Ƙur'ani. Me ke rayar da musulmi? Imani. Me ke rayar da musulmi? Ibada. Me ke rayar da musulmi? Jihadi. Me ke rayar da musulmi? Ilimi. Me ke rayar da musulmi? Haɗin kai. Me ke rayar da musulmi? Gaskiya. Duk wannan abin da zai rayar da ku ne. In an rasa ɗaya daga cikin ababen da da su al'umma ke zama lafiya, to shikenan za ku mutu. Duk annabi in ya kira ku, ku amsa masa akan abin da zai rayar da ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da yin gaskiya ba, Ya karanta. To me yasa musulmai muke rashin gaskiya? Kaga mun mutu kuma wallahi haka ne, an tafi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da riko da amana ba, me yasa musulmai suke cin amana? An mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da mu haɗin kai ba, ya karanta da me yasa musulmai aka rarraba? An mutu. To Allah ya ce in annabi ya kira mu zuwa ga abin da zai rayar da mu, mu amsa masa. Kenan in ba mu amsa masa ba za mu mutu, domin wancan abin da ya kira mu rayuwa, kin amsawa kiran kuma me kenan? Mutuwa. Tun bayan yaƙin duniya na biyu, arnan duniya suka zauna suka fahimci wani abu, suka ce muddin kan musulmai na haɗe to cin nasara a kansu ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma in dai har suna nan karatun nan na Ƙur'ani suna yin sa, to raba su da wannan karatun Alƙur'ani zai wahala, sai da a samu wani abin da za a jawo hankulansu su bar karatun Alƙur'ani, shine kaɗai za a yi. Amma in dai kansu na haɗe to tabbas ba za a samu cin nasara a kansu ba. Me yasa? Saboda annabi ya kira ya ce a haɗu. Allah ya kira ya yi mu mu haɗu, mu haɗa kai. Allah yana umurta ne da a haɗa kai, kar a yi ne, kar a rarrabe. To daga cikin abin da suka kirkira akwai ƙwallo, wasanni. Daga cikin abin da suka kirkiro suka jefo akwai siyasa. Siyasa ɗin nan da kuke ga ake yi. Kafin zuwan siyasa, waye isa ya kalli sarkin kallo irin ta raini? Sarakunan nan masu sanda, waye isa ya kalle shi kallo irin ta raini? To da siyasa ta zo sai aka ce to ai su suna ƙarƙashin gwamnan. Tafiya ta yi tafiya, aka ce to ba ma haka ba, an bugo shi yana ƙarƙashin ciyaman ne. Cinsa da shansa, security ɗinsa duk yana ƙarƙashin ciyaman. In zai fita ya je ya gaya wa ciyaman, ya gaya wa ciyaman zai fita. An ko bai gaya mishi ba, ciyaman ya hana shi, ko kuma ya ce masa a'a, tafiyan nan akwai insecurity, kakka fita. To daga wannan shi isa malaman duniya suka zauna suka ce to tun da ko an kirkiri abin da zai jawo hankulan yaranmu, su ne wasannin ƙwallo da shauransu, suka ce to why not mu kuma mu samo abin da zai jawo hankulansu zuwa wajen Ƙur'ani. Za ka ce to a yi gasan Ƙur'ani wanda aka fara yin sa, aka haɗa da jami'an Usmanu Dan Fodiyo a ƙarƙashin daular Usmanu, aka fara wannan musabakan Ƙur'ani a zamanin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Aka zauna aka tattauna yaya musabakan Ƙur'ani a musulunci ya halatta ko bai halatta ba, yaya aka gani. Malaman duniya, ba malamin garinku ko unguwanku ba, malaman duniya suka zauna suka yi ittifaki musabakan Ƙur'ani babu laifi, saboda cajja a yara ne. Wasu ma annabi ya ba su kyauta ba don Allah ba suka musulunta, musulunci ya zo ya tabbata don Allah. Saboda haka ko da yaro zai yi musabakan Ƙur'ani domin kyauta, to ya yi karatun Ƙur'ani ya haddace don kyauta, daga baya zai gane cewa Ƙur'ani ba ana yin shi ne don musabaka, ana yin shi ne don a tsira duniya da lahira. Wanda duk ya ce maka musabakan Ƙur'ani daidai yake da maulidi ko abin da daidai yake da caca, to shikenan ya zama shazi, ya mai da abin da malaman duniya suka yi ittifaki a kai, ya nuna su ne su suke da kuskure, shi yake kan daidai. Alhali annabi ya ce lan yajtami'a ummati ala dalal, al'umma ta duk gaba ɗaya ba za su haɗu akan bata ba. Tunda an samu ittifakin malamai akai to ba bata bane. Inda bata ne Allah ba zai basu su yi ittifaki akai ba. To saboda haka amsa wa manzon Allah kira akan abin da yake kira mu da mu yi riko da Alqur'ani, mu yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kawai hanya da za mu bi mu tsira. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Ku sani Allah na sha makankewa tsakanin mutum da zuciyarsa. Yana sha makankewa ya zamanto wato kariya tsakanin musulmi wato da kafirci da munafurci. Ba za ka yi kafirta ba, za ka musulunta ba, Allah ya riga ya sanya gate. Yana sanya wato kariya tsakanin arne da musulunci da imani. Allah ya san musuluntansa ba wani abu bane, sai Allah ya sanya kariya. Ku yi ku yi musulunta ya gagara, a buga a buga, Allah ba zai bashi iko ba. Saboda me? Saboda a cikin musuluncinsa babu abin da zai amfani musulunci da musulmai, sai Allah ya sanya kariya. Ta dalilin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum in yayi addu'a yace ya muqallibal qulub, ya kai wanda yake jujjuya zukata, sabbit qalbi, Ala dinika, ka tabbatar da zuciya na akan addininka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karanta hadisi ma wani sahabi ya ce, yanzu zukatanmu na hannun Allah. Ya ce kowane mutum yana nan a tsakanin yatsun Allah, ya juya shi yadda ya ga daman. Allah ya kifar da shi kake, in ya juya shi kaga haske. Allah Ubangiji, ka tabbatar da mu akan addininka. Saboda haka nan kenan idan aka sa in ka fahimci wannan ayar, amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kira shine duk dokokin da ya zo da shi ka amsa shi. Akwai wani abu game da abin da ya shafi addini. Annabi da ya san abin da ya yi sunna na da yawa, sai ya ce to duk in ya umarce ku, za a martukun bi amra fa'tu minhu, ya ce ne mastata'tum, duk iya iyawanka, domin baka isa kai duk abin da annabi ya yi ba, baka isa ba. Amma kuma idza na haita kuma an shay'in, ya ce ne fajtanibuhu, ku nisance shi har to the end. Domin me ya ce ku nisanci shi gaba ɗaya? Amma aiki ya ce ku yi yanda za ku iya. Aiki ya fi hani yawa. Abinda Allah ya halatta mana ya fi yawa, ya fi abinda ya haramta mana. Abinda aka haramta bai da yawa, halal ya fi yawa. To abinda aka ce mu yi saboda ƙarin samun lada suna da yawa, abinda kuma aka ce mu bari su ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa, za ka iya kidaya su. To amma sunnar Manzon Allah fa, wani hadisin maybe ma har ka koma ga Allah ba za ka gani ba, balantana ka ji. Wani kuma za ka ji, ba za ka gan shi ba hadisin har ka koma ga Allah, balantana ma a ce ka yi aiki da shi gaba ɗaya, ba zai yiwu ba. Sai dai iya abin da za ka iya shi ne ake buƙata. Allah yake gaya mana, to yake cewa lalle yana sha makanke tsakanin mutum da zuciyar, wa annahu ilaihi tuhsharun. Ku sani lalle a ga Allah ake tada ku a maida ku. Duk abin da mutum yayi sai ya gani a can. Allah Ubangiji sai ya ce wattaqu fitna, ku ji tsoron fitina, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. In ta zo ba ta shafan wa'inda suke azzalimai cikin ku kadai. Mutum ɗaya zai tada bala'i sai a kona gari. Mutum ɗaya zai tada bala'i ƙasa ta ɗauka. Mutum ɗaya zai tada bala'i mutane da yawa su rasa imaninsu. Yanzu corona na mutanen da suka rasa imaninsu guda nawa ne? Wallahi mutane da yawa sun tafi, imaninsu ya tafi a koronan nan. Ba su yarda ba cewa Allah yana kariya, san ba su yarda da wannan ba. Wani sai da ya ɗauki wata gate ɗin gidansa bai je ya taɓa ba, gate ɗin gidansa ba zai iya taɓawa ba. Ya batun sallah? Dama an ce kar a yi sallah. An fahimci wani, an ce sallah ma kar a yi, amma a yi, an ce a yi a gida. Abin da zai baka mamaki, da aka zo ɗan sassauta aka ce abin nan social distance, social distance. A gaya maka wuri kaza akwai social distances, wuri kaza, amma tsakanin mace da namiji ba social distances, babu wannan. Ita ma za ta fita da dawo shi ma, amma an dawo babu social distances. Me yasa? To wallahi fitina mutum ɗaya zai jawo, in ya jawo sai ya shafi kowa da kowa. Ba a son fitina. To mecece fitina? Shine musiba da in ta zo ba ta shafan ka kai kaɗai, fitina kenan. ‘Ya'ya fitina ne, domin ɗan wani shi zai ɓata ‘ya'yan unguwa gaba ɗaya, fitina ne. Dukiya fitina, dukiyan wani ya zame mai fitina, baya sponsorin addini sai bala'i. Duk inda za a yi tsiya to nan zai je ya kashe kuɗinsa. Siyasa, in za a yi siyasa ne, wani zai tsaya gwamna, wani ya ɗibi kuɗinsa ya bayar, to akwai 'yan daba nawa za a ba su, zai ɗauka ya ba da. Amma 'yan agaji misali za a gansu suna shan mai a gidan mai, ba zai ɗauki 5,000 ya ba su ba. Dukiyarsa ta zama masa me? Ta zama masa fitina. Wani matarsa ce fitina. Duk abin da zai yi na alkhairi in ba ta yadda ba, wallahi bai isa yi ba. Ta zama masa fitina. Wani kuma iliminsa sai ya zame mai fitina. Ya ci ilimin, ya ci iman na boko ko na Arabic wanda babu tsoron Allah ciki, sai ya koma neman juya mutane yadda ya ga dama. In an bari ma sai ya koma ya ce shine Allah. Ya zame mai fitina. Wani kuma lafiyansa ne fitina gare shi. In ya wayi gari ya ji lafiya sosai, to kowa ma a kara da shi. Haka kawai da gangan zai nemi faɗa. To wannan lafiya ya zame masa Ya zama mai fitina. Wani samun shi samu lokacin da bai da shi, kullum masallaci za ka gan shi da tasba, Allahumma gafirli, Allahumma gafirli, Allahumma gafirli. To amma yanzu ya samu yan sai ka neme shi ka rasa, yana nan yana hotel, ina yake? Yana can, ina yake? Yana, ya zame masa fitina. To Allah Ubangiji ka raba mu da wannan fitina. Allah Ubangiji ya ce to ku ji tsoron fitina in ta taso ba ta shafan wanda ya tado ta ita kaɗai. A ƙarƙashin wannan wasu sun zo tafsiri suna kawo magana da ba hadisi ba ne. Alfitinatun na'ima la'ana Allahu man aiqaza ko amtadaha. To wannan ba hadisi ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan. Amma dai Allah Ubangiji ya nuna mana fitina wato aba ce wata in ta zo gaba ɗaya tana game da kowa da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Aisha nan zuwa gaba kafin a yi tashin alkiyama za a samu waɗansu mutane da za su shirya rundunansu domin rusa Ka'aba. Inda suka yada zango bala'i Allah zai aiko musu da bala'i gaba ɗaya ya game da su da duk wanda yake wajen. Aisha ta ce to ai akwai waɗanda suka fita ba sa ciki, ba su yi nufin yaƙi ba, kuma kasuwa za su je, wani zai waje wajen aiki, wani shigewa zai yi, zai gama da shi gaba ɗaya. Annabi ya ce eh, za a game da su an je lahira araba, amma in ta zo gaba ɗaya take gamawa dukkan gamewa da kowa da kowa. Ku dubi wannan fitintunin siyasa da ya faru. An fahimci wannan. Ku dubi mutanen da aka yi ta kashe su a Plateau, mutane a Taraba sun zo shigewa an kashe su, wa'inda suke Gombe sun zo shigewa an kashe su, mutumin Bauchi ya zo shigewa Plateau an kashe shi. Haka nan a me yake da sunan nan Kaduna akwai wani wai Tudun Gora ne ko Gwanin Gora ne ko Kwanan Gora, mutanen da wannan Gwanin Goran nan ya ci wa billahi lazi Allah ne kawai ya san iyakansu. Me ya jawo fitina? Da wanda ya sani da wanda bai sani ba duk in ya zo zai shafe shi. Shine ake gaya ma wato ainihin mutane ba farko wato yanda fitina take ko yaƙi in ta tasan tasowa za ka ganta akwai nasara, za ta yi kwalliya ne kamar budurwa sai ta fuskanto ku. Alharbu awwalu ma takunu fatiyatun hatta idza sta'alat wa shabba dhiramuha wallat ajuzan ghayra zati halli. Yadda fada take tana fuskantowa ne fitina in ta taso zai kaga kawai ai to in baka involving kanka ba ma kai ma a kenan ma kai ba kowa ba ne. Bari mu shiga kawai mu yi masu bala'i mu cicci. An fahimci wannan? Shi yana ga kawai an je an gama. Ruwa ruwa za ka ganta, amma idan aka kunno wutan fitinan ta tashi ta game da ko'ina, to in ka ganta kuma za ka ga ashe ta daɗe, yar bala'i ce da daɗewa. To shi yasa ba a son tada ta. A har kullum in musiba za ta tashi ana ƙoƙarin kashe ta ne, ba bari za a yi ba. Kullum muna gaya muku wannan fitina ta taso a Borno, aka ce ai yara ai Kanuri ne su ne kawai aka bar su da yan Boko Haram. Abun ya zo ya buwayi Najeriya. Haka nan aka fara wannan wutan fitina a Plateau, ana ce ai kasan arna ne, ai musulmai in ba su ba ma me yasa za su zauna su tashi. Gashi nan abun ya zo ya buwayi kasan nan. Haka aka fara wannan matsala ta kidnapping a nan Kaduna, ana ɗauki ɗaɗɗai aka ce ai ba damuwa za, gashi ne yanzu ya zama ko ina. To ko tarbiyya kake yi in ka ga alamar akwai matsala to daƙile matsalan tun ba a je ko ina ba, kakka bari sai ya game da ko ina. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya ce ba za shafan waɗanda suka zaluncin su kaɗai. Wa alamu anna Allah shadidul iqab, ku sani Allah mai tsananin ukuba ne, in ya kama mutane babu mai subucewa. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Sai ya ce
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Na'am. Allah yake cewa waskuru iz antum qalilun, to ku mu'mine yanzu an koma kanku. Ku tuna lokacin da kuke yan kaɗan, mustad'afuna fil ard, ana raunana ku a bayan ƙasa, duk inda kuka je a kore ku. Kun yi hijira zuwa Sham an kore ku, kuka ƙara koma an kore ku, a garin Makka an kore ku. Ku tuna lokacin da ake koran ku saboda ba ku da yawa, ana raunana ku.
Mutum ya fita ya bar gidansa, ya bar dukiyansa, ya bar 'yan uwansa, ya bar matansa, ya bar 'ya'yansa, ya gudu da addininsa. Ku tuna wannan lokaci. Takhafuna an yatakhaffafakum nas, kuna jin tsoron mutane kar su kama ku, kuna jin tsoron mutane kar su gama ku su tattake ku, kuna jin tsoron haka har mutum yana kuya da addininsa. Kiran sallar na a farko ba a yin shi a bayyane. In mutum zai musulunta bai son a gane cewa ya musulunta. Suna ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare. To ku tuna lokacin fa'awa kuma Allah ya tattara ku sai ya mai da ku ya ba ku wajen mafaka a garin Madina. Wa ayyadakum bi nasrihi, ya ƙarfafa ku da nasara irin tasa yaƙin Badar. Allah Ubangiji ya ƙarfafa ku da samun nasara. Wa razaqakum min at-tayyibat, ya arzuta ku da tsarkakan abinci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cin ganima. An bamta wannan saboda wani abu ne mai tsarki, Allah ne ya ce a ci. Kuma bayan duk wani abin da za a ce ko sadaka ko wani, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka. In ka bashi sadaka baya karɓa. An bamci wannan. Kuma baya cin zakka, ganima, humusi. An bamci wannan. Fai'u, kyauta, duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓa. Sai Allah ya ambaci ganima da tayyibat, abu ne wanda yake mai tsarki. Allah Ubangiji shi ya tsarkake shi, ya ce ku karɓa. La'allakum tashkurun, tsammanin za ku gode wa ni'imar Allah da ya baku nasara, baku da yawa, ya kori kafirai, kuka ci nasara akan ku, ya ɗauki ganiman gaba ɗaya ya tattara ya baku. In ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, babu wanda a cikin al'umma da suka shuɗe, babu wanda aka halasta masa ganima sai mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ka ƙara ciyar da mu halas. Gaba sai yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Allah yake cewa: Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda suka yi imani, ga doka daga Allah, la takhunu Allah, kar ku ha'inci Allah, war rasul, ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa takunu amanatikum, kuma ku ha'inci amanoni da aka ba ku, antum ta'lamuna, alhali kun san cin amana babu kyau. Nan aka ce la takunu Allah, kar a ha'inci Allah. Allah ana ha'intansa? A'a, wanda bai san abin da manufarka take ba kake ha'intansa, ka nuna masa imani ko yarda a bayyane, a zuciyarka ba haka ba. Allah ba a ha'intansa, kar ku ha'inci addinin Allah. An fahimci wannan. Amma Annabi kana iya ha'intansa a ta ina? Ta kin bin sunnarsa, a ta ina? Ta juya sunnar Manzon Allah, yanda ya fassara daban, yanda zaka fassara daban. Ta kasancewa ka zo ka nuna wa manzon Allah mu'mini kake salihi, alhali kuma ba haka ba. Ta nuna cewar ka shiga rigar mallanta ka tafi kana barna, duk ka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ha'ince shi. Domin duk wani malami ana itibarin sa wato magaji ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wanda bai gaji Annabi da kyawawan ayyuka da umurni da kyawawan ayyuka da hani da munana, ya hana kansa ya hana wasu, in bai haka ba ya ha'inci Allah. Kenan ya ha'inci addinin Allah, ya ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku yi haka. Wannan aya ta sauka ne kai tsaye da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ta shafi kowa da kowa, ta shafi kowa da kowa. Abu Bultu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam an shirya za a je yaƙi, za a ci abin da za a shiga garin Makka da yaƙi, sai ya rubuta ya mika wa mutanen garin Makka, yake cewa to kowanne daga cikin sahabban da muke tare da su akwai wanda zai kare masa gida, ya kare masa dukiya, amma ni bani da wanda zai kare, saboda haka ya aika wa arna. Ana cikin haka sai mala'ika Jibril ya guje ya zo ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sirri da kuka yi an bayyana shi. Yanzu akwai wasiƙa da wani daga cikin sahabin ka ya rubuta ya ba ma wata mata, saboda ma sirri a ɓoye abin da yawa, tana da gashi sosai, sai aka tsaga cikin gashin, sai aka sanya wannan wasiƙan, sai aka kisa shi, aka aika da shi. Jibril ya ce maza yanzu a tashi, yana tana nan kusa da abin nan rafi wanda ake ce masa Khakha, daidai wajen. Sayyidina Aliyu, ɗaya daga cikin wansa, sun kai uku kawai, sai aka kama hanya a guje aka zo aka tare ta.
Ba mu wasiƙa. A'a, wallahi ban riƙe komai. Ya ce tsirara za mu maki akan wannan, Allah ba zai karya ba. Balantana man Allah ubangi manzon ma Allah ba zai karya ba, balantana Allah. Saboda haka nan akwai tare da ke. To sai ta tsorata, kaga ga sunan maza ne, sa'annan kuma a cikin daji asiri ya tono. Kawai sai ta nemi wato ainihin kaya ta sa ta tsefe kanta, cire wasiƙan. Ana mika musu suka juyo. Amana irin ta sahabbai, ko buɗe wasiƙan ba su yi ba, kawai sai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka mika masa. Ana mika masa ya ce to ina kutta masu rubuta abin da aka ce to a karanta. Ana karanta sai min Abi Bultu'a ila ahli Makka, daga ni Abu Bultu'a zuwa ahli Makka. Saboda haka yana umurtar su su shirya kayansa kaza kaza. Annabi ya ce a kira shi. Ana kiransa, kafin ya zo ido na kansa, kowa yana hushi kawai, yana hushi, ina ma za a bari kawai a gama da shi. Kai ka rubuta wannan? Ya ce eh manzon Allah, ni na rubuta, amma ba na rubuta munafurci ba ne kuma ban kafirta ba. Na rubuta ne saboda kaga ga abin da na ce, dukiyata, yan uwa, gida, babu wanda zai kare man. Ya ce to shikenan. Sayyidina Umar ya tashi ya ce manzon Allah, ba za ka yi man izini ba kawai ya kwana lahira yau, kansa kawai nake gani, ina ke so a gani a ƙasa. Sai ya ce a'a, kakka manta yana cikin waɗanda suka yi yaƙin Badar ɗin nan, kuma Allah ya lamunce musu, ya ce masa isna umma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Duk wanda ya yi yaƙin Badar, to annabi Allah ya ce a gaya annabi ya gaya wa sahabbai, duk Allah ya gafarta, duk abin da kaga dama kai Allah ya gafarta maka. Ya ce to shi wannan yana cikin ahlu badari, me za ka faɗa? A ƙyale shi. Me za mu fahimta a nan? A musulunci akwai aikin da za ka yi wa musulunci, duk kuskuren da za ka yi bai kamata a kalli kuskuren ba, aikin da kai ya kamata a kalla, ba kuskuren ba. Shugabanninmu nawa da suka yi mana abin kirki, yanzu saboda wai an yi wayi, an je an ɗauko yanayin irin na Turawa, aka kalli irin su Sardauna, su Tafawa Balewa, a kalli irin su me yake da suna Murtala, sai a ce to wai wannan ba su yi daidai ba. Akwai wani tsohon gwamnan Kaduna, yana nan dogo da shi, ya taɓa yin wannan kalma, ya ce su Sardauna ba abin da suka haɗa sai fitina, sai kabilanci. Wani yana nan dogo ne da shi, an fahimci wannan. Amma fa duk abin da suka yi suka haɗa fitina, suka haɗa kabilancin, aka kawo mana ABU, ya je ya karatu a wajen. To a musulunci akwai abin da in kai to ba abin za a kalla ba, a kalli aikin ka kyawawa shi za a kalla, ba za a kalli don kuskuren da kai a yanzu shikenan kawai shikenan wani mugu ne. A'a, ba a yin haka. Shi yasa ba a kashe uba don ya kashe ɗansa wajen ladabtarwa. Shi ya yi dalilin zuwanka a duniya, ba abin da za ka yi wanda za ka biya ubanka da shi ko uwarka, wato ina nufin mahaifiya, sorry, an fahimci wannan. Ba abin da za ka yi ka biya ta da shi. To ko a wajen ladabtarwa ta kashe ka ko ya kashe ka, ba a kashe ta, baka da abin da za ka biya ta. Abin da ta yi maka ake kallo, ba abin da kai yanzu ta maka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan a ƙyale shi, ba abin da za a yi da shi. An fahimci wannan? To sai aka saukar da wannan aya saboda ha'inci ne. An fahimci wannan? Ga abin da aka yi kuma ga abin da kai kai ba daidai ba ne. Wa takunu amanatikum, ku wato ha'inci amanoninku. Matarka amana ce, ɗanka, ɗiyar ‘ya'yanka amanoni ne a gare ka, a matsayinka a gidanka duk wayanda suke ƙarƙashinka amanoni ne a gare ka. Ilimin da Allah ya baka amana, dukiyan da Allah ya baka amana, lafiyan da Allah ya baka amana, ‘yan uwanka uba da uwa duk sun mutu sun barka maka su, su ma amana. Wa'inda kake karantar da su amana, wa'inda ake karantar da su amana, liman kake, wa'inda suke bayan ka amana, kuma wa'inda kuke bin liman, limamin ku amana, shugaban malamin ku amana, kai shugaban malamai wa'inda suke ƙasa da kai amana. Kar ku ha'ince su. Duk wannan abin da aka lissafta da waɗanda ma za ka iya tunawa amanoni ne, gobe kiyama sai an tambayi kowa. Tana iya yiwuwa wani ya ce zuge yake, shi ba mata. To farjin da Allah ya baka amana ne, al'auranka amana, kar ka sa shi inda Allah Ubangiji ya ce ka sa ba, amana. A wata riwaya irin Wato ainihin hikaya da ake kawowa, Allah da ya halicci Annabi Adamu ya sanya masa al'aura da shauransu, sai Allah ya nuna wa Annabi Adamu, ya ce wannan amana ne. Ya ce kakka sa shi a inda Allah Ubangiji bai ce ka sa shi ba, amana. A shi kenan duk gaba ɗaya rayuwar mutum komi nashi amana. To kar ku ha'inci amanatikum, amanoninku, wa antum ta'lamuna, alhalin kun san cin amana babu kyau, kar a yi haka. Allah Ubangiji ya ba mu iko isar da amanoni da Allah ya ba mu. Gaba sai ya ce, lokaci?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa mu riko da amana kuma mu da amana kamar yadda Allah ya ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Allah ramma, kai ma amana ne a wajen.
Kai ma haka.
Littafin Akhdari.
Na'am.
A karanta wani wuri da malamin ya yi title ɗin shafi.
Na'am.
Yake cewa sunayen mala'ikun da bai inganta ba.
Na'am.
Kuma daga ciki har da Raqib and Atid, har ya kawo ayan ma.
Ok. Ya ce sunan mala'iku da ba su inganta ba?
Eh. Ba su inganta cewa mala'iku ne ba, kuma an ce kowane ɗan adam yana tare da
Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Eh. Ya yi fassara shi min haisul lugha, kuma haka ya yi. Ka san dalili? Raqibun atidun, wanda yake kullum yana nan, sa'annan kuma mai tsaro. Yana nan a halarce, yana nan yana tsaro. Shi yasa in ku dubi tafsirin babanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, in ka kalli daidai wannan aya, wannan mala'ika da yake hannun dama sunansa Raqibun Atid, wannan da yake hagu sunansa Raqibun Atid. Saboda haka ba za ka ce Raqibun a nan, Atidun a nan ba. A'a, aikin ne aka ba su sunan da shi, wanda yake halarci kullum kuma yana tsaro. Saboda haka kaga kenan in ya ce ba sunan mala'ika ba ne, hakan ne, amma aiki ne na mala'ika. An fahimci wannan? Sifa ce nashi, sifar aiki ne. Yawwa. Na'am.
Tambaya na ita ce shine, Manzon Allah mukan kira shi shugaba.
Na'am.
Matayen shi mu kira shi uwaye.
Eh.
‘Ya'yayensa fa me za mu kira su?
Su Ahlul Bait. Ahlul Bait. Kuma ba ‘ya'yan ne kadai ba. An fahimci wannan? Ahlul Bait ne. Ba ‘ya'yan ba, daga har matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin Ahlul Bait. Saboda haka in abin nan, in aka ce masa Ahlul Bait yayi. An fahimci wannan? Ba za ka ce yannin mu ba ko kanni. Allah ya taimaka. Yawwa. Wa alaikum salam.
Ka yi bayani akan cin amana.
Na'am.
A musulunci. To, akwai abubuwa ɗin da kamar a ofis.
Na'am?
A ofis.
Na'am, na'am, ofis sai.
Kana ƙarƙashin wani shugaba.
Haka.
To sai shi yana fassara abubuwa a hanyar da ya saba.
Eh. Da amana da aka bada. Haka.
Kamar abu, sau da yawa za ka ga ana samun rikici. Wani shugaba zai je yana rubuta ya ce wannan ya rena shi, yana Wannan kuma shi yana
Eh, haka. Ƙoƙarin kare gaskiya.
Yana so ya bi dokar da Allah ya ba.
Haka.
Yauwa. To, shin mu musulmai mun shiga uku.
Haka.
Ko a siyasance.
Haka.
To za ka ga ko an je a majalisa, za ka ga wani kawai yana tura ma Buhari zagi.
Haka.
Kuma ga mu da ƙa'idodin da ya kamata sai mun hau kafin mu ce za mu zagi.
Haka.
Ba ma yi.
Haka.
Ina ga kamar mu muka fi damuwa saboda muna uku mai, me ake ce mai mu ba muna hanyar mu ba, wasu sun ɗau hanya, amma kuma muna gadara cewa mun zo masallaci.
Wato, In na fahimci baba yana nuna mana cewar mun sauka daga turban da Ƙur'ani ya ɗora mu. Kuma yadda ya faɗa haka ne, in ka ji ana artabu da wanda yake ƙasa, shugaba da wanda yake ƙasa da shi, to akwai abu biyu. Ta yiwu shi na ƙasan ya ce a yi gaskiya, ko kuma a'a, na ƙasan yana neman fighting ɗin shugaba saboda ya samu seat ɗin. Ɗayan biyu ne. A duk lokacin da ka ji ana hayaniya, to akwai wanda yake son a yi gaskiya. Amma in ka ji shuru, ana tafiya kamar ruwa shu haka, to da akwai matsala.
Ba daidai ba ne don wani yana shugaba ya yi ma umarni ka yi abin da ba daidai ba, kuma kai ka yarda. Mun yi abin nan jami'a da wani alkali da ina sha'awan wannan aikin. Daga cikin ina tambayan shi, na ce, "To yanzu me za ka gaya ma in akwai case ɗin da sama suna da interest a kai?" Ya ce, "Ai yana da sauki, malam, sai dai in ba za ka iya ba, in sai dai za ka sa involving ɗin kanka, in ba haka ba akwai sauki." Me za a yi? Ce kai transfer ɗin case ɗin. Kai kana ƙarƙashin mutum yana damun ka, ka nemi a transfer ɗinka a ƙarƙashinsa. Shikenan, zai za a yi rashin gaskiya ba da kai ba. Kawai ka nemi transfer, kawai a mai da kai wani guri. Ya kawo wanda za su haɗa kai da shi su ci kuɗin gwamnati, in sun je lahira su ci duka. Kuma mafiya yawan abin da yake faruwa kenan. The best thing shine in kai ba za ka hana ba, to ka hana kanka. In ba za ka hana kowa ba, to a inda ka zauna ɗin ka hana kar a ci. In ko kai in sai za kai ka sa hannu kafin a yi almundahana, to kar a yi. The highest thing that they will do shine ya ce wani baya ba da haɗin kai. In ka ji an ce baka ba da haɗin kai, ka gane ai. To shine in ka yi kusan retire sai a hankaɗa ka compulsory retirement, ya tafi can, tunda dai is too holy holy, tunda haka ka je ka can ka huta.
Good riddance.
Yawa, religious person. Ta ka tafi. In ko ka akwai sauran ka, to sai a yi ma me? Sai a yi ma transfer. In suna so su walakanta ka, sai a yi kashin dankali. An bamci wannan. Kai ne babba, ya kamata kai ne a sama, to sai a kai ka ƙasa, sai a ɗauki wayannan ƙanana sai a ɗora a kanka. Kai da kanka za ka rubuta ritaya, ya ce ya ishe ka haka, amma hakan ya fi maka daidai. Bari zan ba mu wani expo. Duk wanda ya aikin gwamnati ko aikin force ko kuma na offices haka ka gama, in dai har bai yi almundahana ba, to ka kalli rayuwarsa bayan ya ritaya, wallahi za ka ga ya samu kwanciyar hankalin da tun ko lokacin da yake aiki bai da wannan kwanciyar hankali. Wallahi Allah sai ya kare ma kariyanka in dai ka gama lami lafiya ba a haɗa kai da kai. To amma wanda ya tare nan, ya tare nan, ya tare nan, to in ya sauka, to tunaninsa da kuɗi kaza da kaza da kaza suna shigowa, yanzu ba sa, to yanzu ya zai yi? To bayi da zama, bai da hutawa, ya je nan, ya je nan, a haka za ka gan shi a rikici. To saboda haka mu yi amfani da abin da yake halal ɗinmu, haram mu guje sa ko da yana da yawa. Albarka ake buƙata ba yawa ba. Allah shi taimaka.
Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu yi addu'a, dangane da karatun da malam ya yi mana, akwai abu guda da nake so in jawo hankalinmu a kai. Abu na farko shine dangane da ayan da Ubangiji malam ya fassara mana, inna sharra dawabi inda Allah summul bukumul ladina la ya'qilun. So da yawa zaka ji akwai mutanen da wasu bisa kuskure suke faɗin wannan maganar, wasu kuma a irin nasu hasashen ne. Aka ji ana cewa wani kafirin ma ya fi musulmi, wani kafirin sai a ce ya fi musulmi. Wannan kuskure ne gaskiya. Ga aya Ubangiji a aya ta gaba wanda Ubangiji ya yi bayani ya fitowa fili da ya ce inna sharrar dawabi inda Allahi allazina kafaru fahum la yu'minun. Lallai mafi sharrin dabba ko kuma halittar da take takawa a ban ƙasa su ne waɗanda suka kafirce kuma ba sa yin imani da Ubangiji. Dan haka kaga kenan tunda Ubangiji ya ce sharra bi ma'ana asharra, mafi, dan wannan shine ismu tafdil ko? Dan haka to ismi ne tafdil kenan, babu wanda ya kai shi sharri a ban ƙasa. A haka idan muka duba cikin suratul Bayyina, Ubangiji ya sake yin bayani mai kaman hakan da yake cewa innal ladina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha, sai ce ulaika hum sharrul bariya, su ne mafi sharrin halitta. Kenan Ubangiji shine mahalicin mu gaba ɗaya, shine masanin abin da ke cikin zukatan mu gaba ɗaya. Da haka sai ya fito ya ce wanda ya yi kaza shine mafi sharri. Kai kuma sai ka zo ka ce a ai wane ma shi ɗin ya fi ma wani musulmin dama dama. Da kun ga wannan kuskure ne gaskiya. Kamar mutum yana cewa Ubangiji ba.